Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 16.
Nura Ado Suleiman.
Masu sauraro, barkanmu da wannan yammaci, ga kanin labaran duniyar. Takaddama mai ƙarfi ta kaure tsakanin gwamnan jihar Kaduna da ke Najeriya Uba Sani da wanda ya gada Malam Nasir El Rufa'i, biyo bayan kokawar da ya yi kan ɗimbin bashin da ya ce ya gada daga magabacin nasa, lamarin da ke mayar da hannun agogo baya. Wani rahoton masana ya ce tsananin fari ya jefa ƙarin miliyoyin mutane cikin ƙuncin yunwa a yankunan kudancin nahiyar Afirka. Sojin Isra'ila sun janye daga babban asibitin yankin Gaza mafi girma, wato Al-Shifa kenan, bayan ƙawanya tare da samaman da suka shafe kwanaki suna kai masa. Yanzu haka takaddama ta kaure tsakanin gwamnan jihar Kaduna da ke Najeriya Uba Sani da wanda ya gada Malam Nasir El Rufa'i saboda ɗimbin bashin da ake bin jihar. A ƙarshen makon da ya gabata, gwamnan, wato gwamna Uba Sani, ya shaidawa jama'ar jihar cewa bashin ya sa baya iya biyan albashin ma'aikata, yayin da ake zargin gwamnoni da dama a ƙasar da ciyo rancen kuɗaɗe na fitar hankali. Aminu Sani Sado na ɗauke da rahoto a kai.
A ranar Asabar ce da ta gabata gwamna Uba Sani ya yi wannan koke, inda ya ce bashin da tsohon gwamna El Rufai ya bar wa jihar yana hana ta motsi, domin a cewarsa ko albashi ma baya iya biya.
An yanke mana 7.5 billion aka cire ma Kaduna saboda bashin da ake bin mu. Wannan bashi na miliyan 556 na dala bashi ne na World Bank. Saboda haka ba za mu iya biyan albashi ba sai mun ci bashi. Albashinmu a jihar Kaduna is 5.2 billion. Sai mun samu biliyan 2 za mu cika mu biya albashi. Na tambaya, wannan kuɗin da aka yanke mana wannan watan ne kaɗai? Aka ce a'a, za a iya yin shekara 6 na yanke kuɗin nan. Duk wata a yanke mana biliyan 7.5, a da mana da biliyan 3.
Sai dai barista Muhammad Ibrahim Zaria, tsohon mukaddashin mai bada shawara ne akan shari'a na jam'iyyar APC jihar Kaduna, ya ce wannan ihu ne bayan hari.
In ka kalli tarihin karɓo basussukan nan, ba abin da Uba Sani bai sani ba. Akwai inda ma shi kanshi sai ya sa hannu aka karɓi wannan bashin. To saboda haka tun lokacin da ya karɓi mulkin ya kamata ya ce nan ban yarda da nan ba, nan ban yarda da nan. Amma a ce sai da aka shekara, wannan ihu ne bayan hari, wannan fargajaji ne. Kuma shi kanshi da hawan shi ai ya karɓo bashi dala miliyan 17 da ɗigo wani abu abin da ya karɓo bashi.
Tun dai jam'iyyar APC jihar ta dakatar da shugaban mata ta jam'iyyar Maryam Suleiman Mai Rusau akan kare tsohon gwamna El Rufa'i dangane da wannan dambarwa. Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
To a Najeriya, gwamnatin jihar Yobe ta ce ta samu nasarar sulhunta nau'ikan rigingimu masu yawan gaske da adadinsu ya kai 3,214 cikin shekaru 3. Yayin da yake wa manema labarai ƙarin bayani a birnin Damaturu, shugaban kwamitin da gwamnatin jihar ta Yobe ta ɗora wa alhakin warware rikice-rikicen, wanda aka fi sani da zauren sulhu, Ustaz Babagana Malam Kyari, ya ce nau'ikan rigingimun da suka samu nasarar kawo ƙarshen su sun haɗa da na rikicin manoma da makiyaya da na ƙabilanci da rigingimu na aure da na iyalai da sauransu. To a Najeriya, wasu mazauna jihar Kebbi sun afkawa wani gidan ajiyar kaya na gwamnati tare da yin awon gaba da kayayyakin abincin da ke ciki. Mutanen waɗanda suka bijirewa jami'an tsaron da aka jibge a gidan ajiyar da ke unguwar Bayan Kara sun kuma fasa wasu gidajen ajiyar kaya na 'yan kasuwa da shagunan da ke yankin, inda suka sace kayayyakin abincin. Tare dai masu fafutuka a Najeriya suka fara magantuwa kan wannan batu, ga Auwal Musa Rafsanjani.
Ba mu goyi bayan a je a ringa afkawa rumfunan abinci ba ko kuma shagunan jama'a sunan cewa ana so a ci abinci. Wannan ba shi ne hanya ta daidai da ya dace a ce jama'a sun bayyana koke-kokensu ba. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka muna kira ga al'umma su bi tsari, su tabbatar da kan cewa waɗanda za su kawo musu mulki ba mutane ne handamammu ba, ba mutane ne fasikai ba, ba mutane ne marasa gaskiya da adalci ba, ba mutane ne wanda suna da laifuffukan ma cin hanci da rashawa ba. Saboda kawai lokacin zaɓe ya zo su ba su ɗan abin da bai taka karya karya ba, kuma su al'umma za su ci gaba da fuskantar wannan matsin lamba na bala'i na yunwa da talauci da rashin aikin yi da rashin kwanciyar hankali. Shi yasa muke ta gargaɗin jama'a kan cewa kar su sai da 'yancinsu, kuma su tsaya su jajirce kan jama'ar da za su zaɓa, tabbatar da kan cewa sun kawo cikakken tsari da zai ba kowa dama ba a dama da shi ko da ita a cikin tattalin arziki.
Auwal Musa Rafsanjani daga tarayyar Najeriya.
To yau makonni da dama kenan 'yan Faransa da ke buƙatar yin balaguro zuwa jamhuriyar Nijar suke fuskantar matsaloli wajen shiga ƙasar, kamar yadda majiyoyi da dama suka tabbatarwa tashar RFI. Michael Kuduson na ɗauke da rahoto a kai.
A watan Fabrairu an samu rahotanni da suka shafi ta sakeyar 'yan Faransa da ke sauka a filin tashi da saukar jiragen sama na birnin Yamai, lamarin da ya shafi har waɗanda ke da cikakkun takardu na ƙwarai. Tun daga wannan lokaci kuma, duba da tsamin dangantaka tsakanin Faransa da jamhuriyar Nijar, zuwa Nijar ga Faransawa ya kasance da sarkakiya. Majiyoyi da dama sun shaida wa tashar RFI cewa yanzu ba batun samun takardun da suka dace ba ne ake idan har ɗan ƙasar Faransa yana neman shiga Nijar, kuma koda yana da biza mai inganci, babu tabbacin cewa ba za a ci sakeyarsa zuwa gida ba da isarsa ƙasar. Wata majiya da ta tabbatar da cewa akwai wasu 'yan ƙasar Faransa da suka shiga Nijar a madadin wata ƙungiya mai zaman kanta kuma aka koma da su gida, ta ce ma'aikatar cikin gidan Nijar tana ba da takardun izinin shiga ƙasar ta laissez-passer, amma sai ga waɗanda ta ga dama. A farkon watan Fabrairu, wata majiya daga jamhuriyar Nijar ta yi bayanin cewa mahukuntan Nijar na ɗaukar wannan mataki ne a matsayin ramuwa dangane da soke takardun bizan 'yan Nijar da mahukuntan Faransa suka yi ba tare da ƙarin bayani ba.
Ministan yaɗa labaran Chadi Abdulrahman Koulamallah ya sanar da mutuwar akalla mutane 23 yayin wani rikicin manoma da makiyaya da ya ɓarke a kudancin ƙasar cikin watan Maris ɗin da ya gabata. Ministan ya ce bayanan da suka tattara sun nuna cewar rikicin ya samo asali ne bayan kisan gillar da aka yi wani Balarabe makiyayi, abin da ya sa tashin hankalin yin kamari tsakanin 17 zuwa 21 ga watan Maris a yankin kudancin ƙasar ta Chadi. To yanzu kuma sai Mali, inda ƙungiyoyi da jam'iyyun siyasa fiye da 80 suka buƙaci a dawo da tsarin mulki ƙasar. A cikin wasu sanarwoyi biyu mabambanta, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasar ta Mali ƙarƙashin jagorancin Suleiman Kamara da kuma ɗaya daga ƙungiyoyin da jam'iyyun siyasa, wato da kuma ɗaya ƙungiyoyi da daga cikin jam'iyyun siyasa, sun buƙaci gwamnatin mulkin sojan Mali ta gaggauta sanya ranar gudanar da zaɓe domin komawa tafarkin dimokuraɗiyya. Yaya Sangare, tsohon minista kuma shugaban jam'iyyar Adema, na daga cikinsu.
Mun samu kanmu cikin wani yanayi da ba mu gane ba, don haka idan ba a yi wani abu ba, haka lamarin zai ɗaure. Sai muka ce a mataki na biyu, za mu yi kira ga duk masu ruwa da tsaki ta hanyoyi da doka ta ba da dama a jimu domin a dawo tsarin mulki.
Yaya Sangare, tsohon minista kuma shugaban jam'iyyar Adema a ƙasar Mali. To yayin da Majalisar Dokokin Togo ke shirin amincewa da sauya kundin tsarin mulkin ƙasar wanda zai baiwa 'yan ƙasar damar sauya alƙiblar siyasar ta daga mulkin shugaban ƙasa zuwa na firaminista, ƙungiyoyin fararen hula na Afirka ta Yamma sun buƙaci ganin an baiwa jama'ar ƙasar damar bayyana ra'ayoyinsu ta hanyar zaɓen raba gardama. Komlan Masi na ƙungiyar Foscao ya ce a wannan karan gwamnati ba ta tafiya da jama'ar ƙasar.
Cette proposition de modification constitutionnelle n'est pas inclusive.
Wannan sabon kundin da ake yi wa gyara bai baiwa jama'a damar bayyana ra'ayoyinsu ba, duk da yake 'yan majalisu sun kada ƙuri'a a kai, amma ba a tuntuɓi jama'ar ƙasa ba. Babu wani faɗakarwa da aka yi wa jama'a domin fahimtar abin da ke kundin tsarin mulkin, abin da ke buƙatar ra'ayoyinsu a ciki. A wannan karo ba a tuntuɓi jama'a ba. Muna ganin 'yan majalisun ka iya fadawa rikici, saboda haka ya zama wajibi ƙungiya kamar ECOWAS ta shiga maganar. Ya dace 'yan majalisun Togo su yi koyi da misalin abin da ya faru a Senegal. Senegal kawa ce ga Togo. Muna buƙatar 'yan majalisun Togo da su zurfafa tunani akan kundin tsarin mulkin. Kuma ƙasar Senegal da ta gudanar da zaɓe ta zama abin misali mai kyau a wannan lokaci.
Et le Sénégal, pour avoir tenu des élections présidentielles, est un bon exemple dans ce sens-là.
Komlan Messi na ƙungiyar Foscao dangane da siyasar ƙasar Togo. Hukumar Raya Ƙasashe ta Amurka USAID ta yi gargaɗin fadawar akalla mutane miliyan 20 cikin tsananin yunwa a ƙasashen kudancin Afirka sakamakon farin da ya afkawa yankin cikin wannan shekara. Azima Bashir Aminu na ɗauke da rahoto.
Alƙalman da hukumar USAID ta fitar game da halin yunwar da al'ummar ƙasashen Zimbabwe da Malawi da Mozambique da kuma Madagascar ke ciki ya nuna cewa al'ummomin ƙasashen huɗu na kudancin Afirka ba za su iya ciyar da kansu a shekara mai kamawa ta 2025 ba sakamakon farin da suka fuskanta wanda ya hana noma. Hukumar ta bayyana cewa tun a watannin farko na shekarar nan ƙasashen biyu suka fara buƙatar agajin abinci ƙari kan tallafin da yanzu haka suke karɓa Daga USAID da kuma Shirin Abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya. A cewar hukumar ta USAID, duk da wannan agaji akwai mutum miliyan 2.7 da ke tsananin buƙatar agajin abinci a Zimbabwe, inda tuni makwabtan ƙasar irin su Zambia da Malawi suka ayyana halin da ake ciki na farin da annoba. Alƙalaman na USAID sun ce yanzu haka annobar yunwar ko kuma farin ya ci gaba da tsananta a ƙasashen Botswana da Angola, baya ga Mozambique da Madagascar waɗanda suka fara fuskantar farin tun a shekarar 2023.
To a yayin da sabon shugaban Senegal Basiru Diomaye Faye ke shirin rantsuwar kama aiki a gobe Talata, masu bibiyar lamuran ƙasar a ciki da wajenta na ci gaba da tofa albarkacin bakin su akan manufofin da suke fatan sabon shugaban zai gabatar da kuma tarin kalubalen da ke gabansa na kawar da wasu matsaloli da ke ciwa ƙasar ta Senegal tuwa ƙwarya, waɗanda suka hada da yakar cin hanci da rashawa da kuma sulhunta ɓangarori da baraka ta kunno kai tsakaninsu a siyasance, sai kuma uwa uba kawar da matsalar rashin ayyukan yi tsakanin matasan ƙasar.
RFI.
A yanzu kuma sai yankin Gabas ta Tsakiya. Sojojin Isra'ila sun janye daga babban asibitin yankin Gaza mafi girma na Alshifa bayan ƙawanya tare da samaman da suka shafe tsawon makonni 2 suna kai masa. Ka misali na ɗauke da cigaban labarin.
Isra'ila ta ce ta kai hari asibitin ne ganin yadda mayaƙan Hamas ke ɓoye a cikinsa, inda ta ce ta kashe akalla mayaƙan ƙungiyar 200 da kuma gano makamai da kuɗi a cikinsa. Sai dai Hamas ta karyata zargin da Isra'ila ta yi na cewar tana gudanar da aikace-aikacenta ne daga haraba asibitin na Alshifa da ma sauran asibitocin yankin baki ɗaya. Ma'aikatar lafiyar Gaza ta ce hare-haren jiragen sama da kuma tankokin yaƙi da Isra'ila ta yi amfani da su sun lalata mafi akasarin ginin asibitin. Wani likita ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewar an gano gawawwaki sama da 20 bayan janyewar motocin yaƙin Isra'ila daga harabar wajen. Sojojin Isra'ila sun kai hare-hare wasu asibitocin yankin Gaza tun bayan harin da Hamas ta kai cikin ƙasa a ranar 7 ga watan Oktoban bara, lamarin da ya sanadiyar lalata asibitoci da dama a yankin.
To yau Litinin ake ganawa ta kafar bidiyo tsakanin wakilan gwamnatin Amurka da na Isra'ila dangane da shirin da sojin ƙasar ta Isra'ilan ke yi na ƙaddamar da farmaki kan birnin Rafa da zumar murƙushe raguwar mayaƙan Hamas. Ganawar na zuwa ne mako guda bayan da Isra'ila ta soke shirinta na aikewa da wakilan nata zuwa birnin Washington kan dai batun na afkawa birnin na Rafa da yaƙi, matakin da Amurkan ta ƙi goyon baya. Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan tare da jam'iyyarsa sun sha kayi mafi girma a zaɓen yankunan ƙasar da ya gudana a ranar Lahadin da ta gabata, lamarin da ya sake ƙarfafa goyon bayan da jagoran 'yan adawa kuma magajin garin birnin Santambul Ekrem Imamoglu yake da shi. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Ƙuri'ar da aka kaɗa a ranar Lahadi ta nuna rashin nasara mafi muni da Erdogan da jam'iyyarsa ta AKP suka fuskanta a cikin sama da shekaru 20 da suka shafe suna mulkin ƙasar. Lamarin da ya sake farfado da jam'iyyar adawa tare da ƙarfafa matsayin magajin birnin Istanbul, wato Ekrem Imamoglu, a matsayin babban abokin hamayyar shugaban. Duk da cewa jam'iyyar AKP ta daɗe tana mamaye lungu da saƙo na ƙasar, sai dai a wannan karan jam'iyyar CHP ta lashe ƙuri'un jama'a a karan farko cikin shekaru da dama. Manazarta dai sun ce masu kaɗa ƙuri'a sun bayyana halin da suke ciki kan matsalar tsadar rayuwa, yayin da ake fama da hauhawar farashin kayayyaki da kusan kashi 70, abin da ake ganin ya haifar da rarrabuwar kan jama'a saboda salon siyasar Erdogan. Sakamakon dai ya gurgunta fatansa na yin gyaran fuska ga kundin tsarin mulki wanda zai iya tsawaita mulkinsa har zuwa 2028 idan wa'adinsa ya ƙare. Ko da yake bayanai sun nuna cewa jam'iyyar AKP da ƙawayenta suna da rinjaye a majalisar dokokin ƙasar.
Gwamnatin Faransa ta buƙaci China ta matsawa Rasha lamba kan kawo ƙarshen mamayar da take yi a Ukraine tare da yin Allah wadai da yaƙin. Har yanzu dai China na ci gaba da zaman kan katanga dangane da yaƙin na Rasha da Ukraine, sai dai tana ci gaba da can wato shan caccaka kan yadda ta ki fitowa fili ta soki Rasha dangane da yaƙin da ta kaddamar kan makwabciyar tata. A wani labarin kuma, Faransa ta sanar da aikewa da tallafin motoci masu silke da kuma makamai masu linzami na zamani ga Ukraine domin taimaka mata a yaƙin da take ci gaba da fafatawa da Rasha. Jami'an ceto a Rashan sun kawo ƙarshen ƙoƙarin da suka shafe sama da kwanaki 10 suna yi na ƙoƙarin zaƙulo wasu mutane 13 da ramin da suke ciki ya rubza a lokacin da suke tsaka da aikin haƙar ma'adanai a lardin Amur da ke yankin gabashin ƙasar ta Rasha mai nisa. Hatsarin dai ya auku ne a ranar 18 ga watan Maris sakamakon ibtila'in zabtarewar ƙasa da ya auku a filin haƙar ma'adanan na Amur.
Lamarin da ya sa mahaƙan 13 suka makale a ramin da ke da nisan wato sama da mita 120. Bayan shafe kwanaki ba tare da samun nasarar zakulo su ne ba, jami'an ceton suka yanke shawarar kawo ƙarshen ƙoƙarin da suke bayan ayyana mutuwar mahaƙan.